Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ana ta cewa ba a taɓa gani ɗan takarar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar NDC Comrade Gwarzo ya yi kyauta ko 10,000 ba a bayyane. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Ana ta cece kuce kan zargin rowa da ake yi wa Comrade Abdulsalam Gwarzo, an ce bai taɓa kyautar ko 10,000, ballantana babur ko moto, ko duk da ya riƙe makamin mataimakin gwamna da kwamishina ba. Ana ci gaba da samun muhawara a kafafen sada zumunta kan zargin da wasu ke yi wa ɗan takarar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar NDC Comrade Abdulsalam Gwarzo cewa bai nuna karamci ga mabiyansa na siyasa ba. Masu wannan ra'ayi na ikirarin cewa ba su taɓa ganin yana rabon motoci, babura, kayan abinci ko kuɗi ga mabiyansa ba, lamarin da suke cewa ya haifar da suka daga wasu masu amfani da kafafen sada zumunta. A martaninsa, Comrade Abdulsalam Gwarzo ya fito da wani bidiyo inda ya musanta zargin, yana mai cewa ba gaskiya ba ne, shi mutum ne mai rowa. Masana harkokin siyasa sun ce irin waɗannan zarge-zarge na iya yin tasiri ga yadda jama'a ke kallon ɗan takarar, musamman idan ba a yi ƙoƙarin fayyace gaskiyar lamarin ba. Sun kuma jaddada cewa ya dace masu zaɓen su yi hukunci bisa hujjoji, manufofi da abin da takarar ya gabatar wa al'umma, kasancewar babu wata hujjar a bayyane da ke nuna cewa Comrade Abdulsalam Gwarzo yana kyautatawa mabiyansa ta hanyar kyauta bisa al'adar 'yan siyasa. Kuna ganin hakan na iya zama hujjar rashin samun goyon baya ga al'umman jihar Kano. A jihar Kano, kamar sauran jihohi, farin jini ɗan siyasa na ta'allaka ne da abubuwa da dama, ciki har da kusancinsa da jama'a, kasancewar al'umma, manufofinsa da yadda yake gudanar da harkokinsa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.